A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan haka yan uwa, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka yau ga mu ɗauke da sirri mai girma, sirri almuhimmi, sirri mujarrabi, sirri da ya fito daga hannun waliyi bawan Allah salihi. Sirri ne wanda da wahala in baka yi sa ba sai ka ga biyan buƙata. Kasancewan azumi ya kawo kai, to ana ta mini tambayoyi akan don Allah in taimaka da wani jalabi da sauransu dai, duk da mun ba da jalabai da dama. To sai na ga bari in kawo shi wannan sirri na wato Jauharatul Kamali, wanda ana kiran shi da jalabul yawm. Jalabi na rana ɗaya kenan. Yana da girma sosai. A ranar za ka yi aikin, a ranar za ka samu biyan buƙata. Lalle kuwa jalabul yawm ko a ce qutul yawm duka sirri ɗaya ne. Insha Allahu ta'ala. Bari mu je cikin bayanin kai. Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Fa'idatun jalabul yawmi liwujudil amwali wa rizqi. Taqra'a miftahul amal kenan, ko in ce miftahul jawharatul kamal. Bayan ka gabatar da miftahul amalinka kafin ka fara aikin, to an so wato zaka karanta miftahul jawharatul kamal. Ga nan miftahu, bari mu karanta muku shi insha Allahu ta'ala. Ya sayyidi ya Rasulallahi, tawassaltu bi asma'ika wajhika, fa inna jahika indallahi azimu wa wajibun ala man nudiya bi ismihi an yujiba, wa anta ahaqqun bi ijabati ya Rasulallahi. Haka ake karantawa ba goma. Sai kuma a shiga cikin shi karatun wato jawharatul kamalin kafa wato 777. Bari mu karanto muku jauhara. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim ala aini rahmati rabbaniyati wal yaqutatil mutahaqiqatil haidatin bi markazil fuhumi wal ma'ani wa nurul akwanil mutakawwinati adami sahibil haqqi rabbani albarqil asda'in bi muzunin arbahil malihatil kullum muta'arribin al-buhur wal awani wa nurul kalam allazi malata bihi kaunaka al-haida bi amkinatil makani. Allahumma salli wa sallim ala ainil haqqi allati tatajalla minha urushul haqaiqi ainil ma'arif aqwam min siratikal tammin asqam. Allahumma salli wa sallim ala dayatul haqqi bil haqqi kanzil azam ifabatika minka ilayka ihadatul nurul mudalsami sallallahu alaihi wa ala alihi salatan ta'arifuna biha iyahu. Sannan za ka yi karatun ne ko aikin a wurin da ba mutane haka. Sannan za ka rubuta hatimin a kan allo, wato allon azurfa ko kuma allon ƙarfe. Lallai kuwa sai idan ka rubuta shi a kan allon azurfa ko allon ƙarfe, to a cikin tsakiyar hatimi na musallasin akwai Allahu Muhammadu Jibrilu. To a ƙasan Jibrilu nan a wurin za ka rubuta buƙatanka. To wannan sirrin yana da girma kuma kun gan shi ba wani yawa ba ne da shi. Lalle kuwa sai dai in baka yi sa ba, sirri ne mai girma. Lalle kuwa sirri ne da ya fito daga hannun wato Abu Anwari, Abu Anwar Ashaiku Aliyu Harazimi Hausawi Kano Attijani radiyallahu anhu. To lalle ba sirrin wasa ba ne, an san Maulanmu Shehu Aliyu Harazimi Waliyi ne babba bawan Allah, duk wani sirri da ya fito daga hannunsa ko a ina ka samu wallahi yana tashi kowane iri, kuma a jarraba a gani. Sirri shi baya wato ɓoye sirri, duk girman sirri yana ɗaukawa ya bayar ya taimakawa al'umma annabi saboda amfana. Har ma an taɓa tambayan shi yake cewa ai akan sirruka da yake bayarwa manya haka, ya ce to abin da ya iya ba wa mutum ma tarbiyatul askar, wanda shi ne sirri mai girma na daga sirrukoki da ake da shi, kuma kai ka gane bere wani sirri na wuridi, shi in dai ka yi wancan to bai wato ba don ya ɗau wannan sirri ya baka bayan ka yi tarbiyatul askar ko ya baka wasu sirruka, duk girmansa shi baya ganin girmansa tunda ka yi abin da ya fi ma wannan. Lallai kuwa to yan uwa kada a yi wasa da wannan sirri, kuma ya kamata a yi domin a tabbatar da magana na sirri ne insha Allahu ta'ala duk wanda ya yi zai ga natija da biyan buƙata. To yan uwa kada a manta da liking da subscribing da sharing. Yan uwa almajirai, in kai baƙo ne a wannan channel ɗin, ka danna subscribing, ka danna alamar ƙararrawa saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a sanar da kai. Sannan kada a manta da abubuwan da muke siyarwa irin su sabulun jalfu, sabulun warware asiri, wanda kullum muna faɗa kuma har gobe ana sayan sa, ana ganin abubuwan da muke faɗa a kai. Da mu ba ma fitar da abun da ba mu tabbatar da ingancinsa ba. Lallai ko sannan ana samun zobuna ingantattu da muke haɗawa daga ingantattun soruka, wanda mun sha bayanansa shi ma daidai gwargwado. Lallai subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wassalamu alal mursalin walhamdulillahi.